Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 33. Rumana ta kalle shi a tsanaki, takaicin shi ya lulluɓe ta. Ƙato majiyin ƙarfi shi bai nemo yayi sadaka ga mahaifin nasa ba, sai bin diddigin abin da wani yake yi. Don gulman masu maganganu kan ta danne kuɗaɗen da Habibu ke turawa a yi abincin, yana iske ta. Ta ce, tun farkon fara girki ni ne kamar yadda ka ce, amma daga bayan nan bani da masaniya kan masu yin girkin. Ya saurin duban ta cikin mamaki, sai dai ita din tana mishi kwarjinin da ya kasa cewa komai. Ta kire ƙarfin halin cewa, to amma a hannuwa abin yake? Ta yi dariya. Ni kam ya san sani ni da bana gari. Duban ta yi kawai ya san faɗa mishi ne ba za ta yi ba. Amma ya za a yi mijinta ne yake abu ta ce ba ta sani ba. Asali ma ita ce wadda ta ƙirƙiri maido da abin. Ya miƙe, shi ke na Hajjaju, bari na shiga ciki. Ta ce a fito lafiya. A cikin ya samu Faruk ina cin abinci, ya faɗa mishi yadda suka yi da Rumana. Murmushi kawai ya ce, na rasa me saka ka dage sai ka ji aikin abincin nan waye yake yin shi. Ai saboda mahaifina ake yi, idan na dage ma ban yi laifi ba. Faruk ya yi wani murmushi na mamakin ƙarfin halin baban gida. Tunda dai ka dage sai ka ji, yaya babba ta karɓe komai a hannun Rumana, ita ce take yi. Masu aikin da ke zuwa gidan nan sai ita ke aiko su. Baban gida ya fara kumfan baki sai ya faɗa wa Habib. Faruk ya ce, idan ana shiga tsakanin hanta da jini to bismillah ka jaraba. Ya miƙe yana faɗin, yau kuwa ba sai gobe ba sai na faɗa wa Habib. Bata kai ga tashi ba, Jamal ya nufo ta. Ta ga alamar nutsuwa a tare da shi. Gabanta ya shiga dukawa, kamar ta miƙe ta saurin shigewa ta rufe ƙofa. Sai dai ta tsaya har ya iso, ya zauna suna fuskantar juna. Ba ta yi ƙoƙarin yi masa magana ba, tana son jin dalilin zuwan shi wurinta. Ya ɗaran ƙofar da kansa ya ce, ina fata kin iso lafiya. Ta girgiza kai, sai ta ce lafiya lau. Tana kici kicin miƙewa. Please kar ki tafi ki bani. Ta dube shi, me zan yi maka? Ki bani dama ne magana da ki. Ba magana tsakanina da kai Jamal. Idan wasu suka gama abin da muka tattauna ba shi za su zata ba. Ya girgiza kai, kar ki damu da abin da wani zai tunana ko ya faɗa. Shikenan ka hanzarta ina jin ka. Tana faɗi tana waiwaye kamar ta yi ƙarya. Taimako nake nema wurin ya Habib. Ina son komawa makaranta in yi karatu. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, ya sama min abin yi. Ina son gyara rayuwata. Na ce mishi da zancen shekarun baya, bai yadda da zance na ba. Ta ce kar ka damu. Idan duk wannan ne ko Habib bai baka ba, kai tunanin abin yi. Makarantar ma ka fara abin da ya dace duk ba matsala. Ya dube ta. Amma ba ke ya kamata ba Rumana, ki dai nema min taimako wurin Habib. Ta ce shikenan zan yi haka. Ya ce ya gode, ya miƙe yi mata sallama ya tafi. Ta bi shi da kallo har ya ɓace maganinta. Ta saki ajiyar zuciya. Sai ta miƙe tana aina ba sai ta tambayi Habib ba. Za ta yi komai don ta taimaka mishi. Ta shige ciki, imani na ƙara shigarta. Wato abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Inda Jamal ya zama ya isa izina ga duk mai hankali. Washe gari ta fito wanka tana neman rigar da za ta sanya ta ji nokin. Ta yi magana, yarinyar da ke mata aiki da ta taho da ita, ta ce tana da baƙuwa. Sai ta ce tana zuwa. Ta lalubo ta riga ta zira, ta ƙara turare, sai ta fita. Hajiya Aisha ce fuskar ta ba walwala. Rumana ta yi mata maraba tana kwala sunan yarinyar. Ta zo ta ce ta kawo ruwa, sannan ta zauna. Har lokacin Hajiyar na tsaye, ta ce bismillah ki zauna. Ta zauna, Rumana ta gaishe ta. Bata nuna ta gane da ɓacin rai ta zo ba, don bata ga dalilin da matar ke nema ta zame mata damuwa ba. Sai da suka ɗan yi shiru ta ce, ya aka yi Habib san ana yin abinci ba yawa? Rumana ta dube ta, wallahi ban sani ba, kin ga jiya na zo, kuma a can ba mu taɓa zancen da shi ba. Jin amsar da ta bata sai ta kasa cewa komai duk da bala'in da ta kunso. Ta miƙe tana jan ƙwafa. Kowane munafiki ne zan gamu da shi, ya bayyana gare ni ba za ta yi masa daɗi ba. Rumana dai ta bi ta da kallo ko a jikinta don ta san ba ita bace. Tashi ta koma ɗaki tana gyara zaman suturanta, ta ji ƙarawar da ke bisa gado, ta taka ta ɗauko ta. Ganin Habib ne sai ta zauna bakin gadon ta amsa. Sun gaisa tun asuba da ya kira ya ji ta tashi sai ya zarce da yi mata bayani. Ya sanya kuɗi ta ci gaba da girkin nan yadda ta fara na rago ranar Friday. Ta ce to, tana shirin ƙara magana ya ce, menene ne kin turo min jiya? Cikin kwantar da murya ta yi masa bayani. Dogon tsaki ya ja ya ce, su duk yaran su babu mai yi musu fenti? Kuma ba za su iya yi musu ba? Ni zan biya musu kuɗin masu yi musu aiki bayan na sayi abinci? Kike yan da wasu al'amuran, su duk suna da 'ya'ya. Tsoro Rumana ta ji ya kama ta, anya Habib ne kuwa? Zargin zaga daga Hajiya Aisha ya shiga zuciyarta, bata ce komai ba, har ya gama faɗin abin da zai faɗa, ya katse kiran. Ta zauna shiru kafin ta share komai ta fita wurin Faruk, da ya zo yi mata bayani kan fentin da za a yi. Kuɗaɗen ta cire ta bayar.
Tunda ta riga da ta ce a yi. Bata ƙara neman Habib ba, da yamma dai ta fita tare da Rukayya. Sun nemi gidan Binta, tare suka tafi har gidan ejen ɗin. Rumana ta yi mata bayanin Umaima, ta ce bata gane ta ba, amma za ta taya ta bincike. Ta yi mata alheri mai yawa da ya saka ta ƙara jin karsashin nemo mata a duk inda take. Da daddare tana shirin kwanciya sai ga kiran shi ta ɗaga, sai ta ji muryarsa cikin faɗa yana tambayar ta menene haɗin da Jamal da suke zama tare. Cikin ta ya kaɗa, amma takaici da ya rufe ta ya hana tsoron tasiri. Ta ce ya same ni da son ka taimake shi kan karatunsa, da kuma abin yi da zaka taimaka mishi da shi. Ya rufe ta da faɗa, tana sauraron shi har ya gama bata ce komai ba, sai da ya katse kiran ta kira Baby. Labarta mata ta yadda suka yi da Habib kan Jamal, ta nemi ta bata shawara. Baby sarki rashin haƙuri. Ta kawo ashar ta maka ma Hajiya Aisha, sannan ta ce, "Tsayar ma matan nan zaki, ina dalili? Uwar miji bata shiga rayuwarki ba ta hana ki sakewa sai wata yaya? Ke ma ai maganin ki kenan, dole sai kin je gidan nasu? Ki yi zaman ki anan sai kin je sun bata miki rai." Ta zabga tsaki. Murmushi ya ƙwace ma Rumana a maimakon takaici da take ciki. Baby buyagi. Ta faɗi tana sakin murmushi mai sauti. Ai shikenan, sai ki dariya da zance na. Rumana ta ce, ba haka bane, na gane sosai. Suka ƙara magana ta ajiye wayar. Sai da aka kwana biyu bai neme ta ba, ita ma bata neme shi ba. Ta hannun Hassana ta tura ma Jamal isassun kuɗi. Ta ce duk damuwar shi ya sanar da Hassana ta sanar da ita. A kwana na biyu sai ga kiran shi bata ɗaga ba. Yi mata magana ta WhatsApp, nan ma bata buɗe ba. Sai da aka kwana uku sai gashi. Daga sanin da zuwa nan ma bata ce masa komai ba. Ya sha ruwan da yarinyar ta kawo masa. Sai ce, gidan yayi kyau, kuma nawa aka kashe ni? Ta ƙyale shi ya miƙe, sai ya iso gabanta ya kamo hannunta. Gudun yarinyar ta dawo sai ta miƙe, ya kama ta ɗakin baccinsa. A jikinsa ya saka ta ya tambaye ta dalilin in amsa kiran shi, ta yi shiru. Ya ce zai kai ƙararta, tunda ita ta yi masa laifi kuma take fushi da shi. Ganin da gaske yake na shirin kiran waya, duk da bata san wa zai kira ba, ta karɓe wayar ta kashe, ta anshi ta. Sai ta fuskanci shi. A hankali ta yi masa bayanin abubuwan da ya suka ɓata ranta, cikin nutsuwa suka fahimci juna, kuma ta gane zuga ce aka yi masa. Jamal kuma ya ce bai yarda da mu'amalar shi da ita ba, ya same shi ko me yake buƙata. Daga haka suka shirya. Washe gari aka yi abincin rabo aka raba. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan da take kai ma Hajiya Aisha labarin abin da yake faruwa a gida. Ta kira ta ta sanar da ita. Tun ajiyar ta sha jinin jikinta da ta kira ta sanar da ita zuwan Habib, Habib ɗin bai neme ta ba. Haka nan dai ta yi ƙarfin halin shiryawa ta nufi gidan nasu. Zaman ta gaban Habib da Rumana sai ta rasa me za ta faɗi. Rashin bi ta kanta akan girkin da Habib bai yi ba. Bayan wayar da ya mata ya tambaye ta me yasa ba a yi da yawa. Ta kama kama kame. Ya ce ta bari kawai zai sanya a dinga yi. Ba ƙaramin samu take yi ba, hakan ya ɗaga hankalinta. Hakan ya saka tana samun labarin tsayuwar Rumana da Jamal, ba ta ƙasa gwiwa ba ta sanar da shi. A zuwan da ta kuma Habib ya kamo labarin Jamal, sai ya bata labarin makaranta yake so ya koma. Shi ya saka ya samu Rumana. Nan ma dole ta yi gum. Ta tashi ta tafi gwiwa ba ƙarfi. Habib bai bar Rumana ba sai da ya tafi da ita. Kwana ɗaya kawai yayi. Da gasken gaske ta ji takaicin rashin zamanta, har a binciko mata inda Umaima take. Sai dai sati biyu ta da komawa, tana zamanta ta samu baƙi, cikin sa har da Umaima da Binta. Sai ejen ɗin nan. Sun yi murna da ganin juna. A nan suka tafi suka bar mata Umaima, da ta bata labarin ta yi aure shekara 1 da ta wuce. Ba ta haihu ba. Ba laifi, Rumana bata ganta cikin mummunar kama ba. Ta yi mata alheri iyakai iyawarta. Ta yi mata zancen sa Hajja. Ta ce bata sake jin ɗuriyarsu ba, tunda suka raba a can. Ta sanya aka mayar da ita gida. Kafin haihuwar Rumana, Habib suka rabu da Mariya, wanda ta bar ƙasar zuwa ƙara karatu. Namiji ta ƙara haihuwa da Habib ya yi wa kansa takwara. Rumana ta tsaya kan taimakon 'yan uwanta da na Habib. Ta ƙara haihuwa wasu mazan biyu, sannan ta samu mace. Ta cika burinta na yin ilimi mai zurfi. Ita ta aurar da Hassana, Kalisa har lokacin ba ta yi aure ba, tana yawan zama aurenta. Idan ta gaji da zaman Jigawa. Dangin Habib duk suna santa da girmama ta saboda tana kyautata musu tana yi musu adalci. Tamat, nan da kawo ƙarshen labarin Buri. Abin da rubuta daidai Allah ya haɗa mu aladan. Kuskuren da ne Allah ya yafe mu. Alhamdulillah. To, yanzu ga gida. A nan muka zo ƙarshen labarin Buri, wanda ni kaina marubuciyar ta shammace ni. Don ban kawo cewa labarin ya zo ƙarshe ba, domin ta ƙara nausawa da mu cikin rayuwarsu. Wanda ta saka mun ji mun zama 'yan gida a cikin familin Jasa Fana, yadda al'amura suke gudana kamar a gaban mu suke faruwa, sai kwatsam muka ji labari ya zo ƙarshe. Da fatan Allah ya sa abin da muka karanta daidai ya mana amfani, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe. Game da muke ta ƙara nanata muku, wannan gasa ce ta fitattun ƙarshen shekara. Yau marubuciyar like a kashi 10 farko shi zai bata damar lashe wannan gasa. Saboda haka ga wanda bai wa marubuciyar like a kashi 10 farko ba, Ya taimaka ya mata like domin ba ta damar lashe wannan gasa. Ba tare ɓata lokaci ba, a gobe za mu shiga sabon labarin mai suna Da Uba Ake Ado, wanda marubuciya Zainab Bawa ta rubuta. To, wannan sabon sati dai ya zo da alkhairi, domin kuma mun shiga cikin sababbin labarai har guda biyu kenan a cikin wannan sati. Da fatan Allah ya ba mu ikon kammalawa lafiya. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu fara wannan ƙayataccen labari na Da Uba Ake Ado. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.